Wannan abin da yaran nan suka bai kyautu ba, bai kyautu ba, bai kyautu ba gaskiya. Mutane kun fito kuna tona cewa wai wayannan yaran waye mutu an zalunce su don an yanke musu miliyan 10 10. Wannan lamari bai kyautu ba gaskiya. Kun san laifin da suka yi aka kama su? Eh, haka na ji wasu jahilai da ƙiƙai suna faɗa. Wai to ai wa'annan ko sun da gaske sun yi abin da ake tunanin su kai, ko Rashan suka ɗau kafa suka tafi suka haɗu da shugabanta suka yi complain, ai ba ƙarya suka muku ba. Ku ne mana abin da muke so ne ba kwai mana. Me kuke yi haka ku? Kuke ta abu kamar kun ƙone aka. Wannan wani irin rashin mutunci ne? Kun kama yara wai kun ce miliyan 10 10. To mu mun yafe muku, ku riƙe su. In kuka tashi ku samu doyar ku mai kyau, ku ja sakwara mai yauƙi, sai ku zo ku yi miyar ganye da yaran. In kun yi ma mu muna buƙatar ko ta ƙawai ɗaya ne a miƙo min ni nan. Ai yara ne ba su riƙa ba. Yan shilan nan sun fi daɗi. Ku kirɓe su, in kun ga dama ku yi dambun nama da su. Mu mun yafe muku su. Ku riƙe abun ku, ku je duk abin da za ku yi da su ku yi. Amma mu ba ma buƙatar su, ku riƙe. Wai miliyan 10. Sannu. To wai ni kai wai an daina wai tace wannan crude oil ake ko fruit? An daina tace shi ne jama'a? To in ba an daina samun return a ƙasar nan ba ta ɓangaren gwamnati na arzikin ƙasa, to dan me za a yi wannan? Ai kamar masu kidnapping kenan. Su ma dai duk ɗaya. Yanzu ku wannan na rantse da Allah kaf ɗinsu aka haɗe su ba su yi miliyan 10 ba. Bari a ce duk mutum ɗaya wajen mutane 80, ku ce wai duk mutum ɗaya sai an biya miliyan 10. Wasu yaran ga sunan kuna gani, wai hadda cewa lauyan nan wai dukkan su wai adult ne ba yi mutu sai da ku. Kai ko kunya baka ji ba me wannan maganar? Su yanzu wannan yaran da aka zo aka kunsa su a cikin masifa da bala'in nan, kuna ganin duk yunwa ta kama su, yanzu a jikinsu za ku tatsi miliyan 10 sai da ku.